Sanarwa ta musamman. Muna sanar da masu kallon mu na shirin Garwashi cewa daga yanzu shirin Garwashi zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗin mu, Fauziya D Suleiman. Kar ku manta, ku shiga YouTube channel ku searching Fauziya D Suleiman, ku subscribe channel ɗin namu, sannan ku danna ƙararrawa, inda da mun ɗora shirin mu na Garwashi season 5 zai zo muku kai tsaye. Mun gode.
Ku lashe manyan kyautuka a gasar mu na garaɓasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu don samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook, wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi, zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
What? Asama'u ta dawo kamfani?
Mu ma kanmu, Hajiya, mun yi mamaki.
Kin tabbatar da abin da kika faɗa min, Bilkisu?
Wallahi da gaske nake, Hajiya. Ta dawo aiki yau.
Hajiya, lafiya? Ina kicin.
Amma dan Allah Hajiya, ina neman alfarma. Dan Allah Hajiya, ka a bari ciyaman ya san ni na gaya miki wannan maganar.
Kar ki damu.
To na gode Hajiya, Allah ya ƙara girma, na gode.
Lalle wannan yarinyar ta tabbatar da mara mutunci ce. Na kore ta da kaina, amma ta dawo ba da izini na ba. Wai da me take takama ne? Amma ba komai. Na gode.
Hajiya, wai Asma'u ne ta koma kamfani?
Ita ce ta koma. Wannan ya nuna mun ba ta da tarbiyya kuma ba ta da mutunci. Amma zan yi maganinta.
Wallahi haka ya kamata, Hajiya. To wai uban me ma take nema da har za ta koma mana kamfani? Ko tana tunanin akwai gadon ubanta ne a cikin kamfanin?
Da Kasim take takama. Zan gwada mata cewa ko shi Kasim ɗin bai isa in sa doka ya karya ba, ballantana ita da ba a san asalinta ba.
Gaskiya, gaskiya Hajiya.
The number you are trying to call is currently not reachable.
Hajiya, Kasimin kike nema?
Dakta nake kira, kuma ma wayar bata shiga ba, not available.
Hajiya, ai yanzu ya kamata mu tashi, mu tafi kamfanin spices ɗin da kanmu.
Zahiya, je ɓangaren ki. Ina buƙatar in ɗan zauna ni kaɗai, in ɗan yi nazari tukun.
To Hajiya, to.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi zafi ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi. Garwashi wuta ne, wayo garwashi na taɓa ya ƙona ni. Garwashi.
Salamu alaikum.
Welcome.
Thank you.
Thank you.
Da Allah ka min da Hausa na fi ganewa.
To, na gode.
Masha Allah.
Kar ka damu Mr. Iqbal. Muna nan muna ta ƙoƙari ganin yadda za mu kama wanda suka kashe maka ɗan uwa.
Allah ya sa ku da alkhairi. Dama abin da na zo saboda shi, na zo tun daga Turkey, ga matsalar da ta samu kuma gaskiya ba abin jin daɗi a cikin zuciya, ba ma jin daɗi wallahi. Shi sa na zo da kaina tun daga Turkey in ga ya lamura suke.
Gaskiya ne, ai abin bai kama da jin daɗi ba, saboda ai an rasa rai. Kuma in Allah da muna nan muna ta ƙoƙari domin mu ga mu ma mun fito da martabar ƙasar mu. Duk abin da ya kamata mu yi, insha Allah za mu yi.
Masha Allah. Thank you very much. Really, I appreciate. Allah ya sa ku da alkhairi. Allah ya sa a gansu.
Allah ya tsare, Allah ya tsare.
Amin ya Allah.
Amin, amin.
Thank you.
Amin.
Assalamu alaikum.
Onsa. Money. DSP Muktar, zauna. Na ga wannan kuna tafiyar hawainiya da wannan case ɗin naku. Kuma na gaya ma ina samun matsin lamba daga IG, kuma daga embassy ɗin sun matsa. Suna so su san halin da wannan case ɗin yake ciki.
Ok sir. Yanzu haka muna kan binciken wannan case ɗin, mun ma yi nisa a ciki.
Don har mun samu rahoton suna ƙoƙarin barin gari, amma muna ƙoƙarin dakatar da su daga barin garin.
To, ina so in samu cikakken bayani daga yanzu zuwa 24 hours.
Okay, sir.
Za ka iya tafiya.
Okay. Thank you, sir.
Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi mudan, ba mu san baka da lafiya ba, ai da har mun je asibitin mun gaishe ka.
To, Ubangiji Allah ya mai maka kafara, Allah ya baka lafiya.
Wallahi mudan, ina cikin tashin hankali da damuwa. Bayan rasuwan Kabiru ba ni da wani wanda zai taimaka min, kai ne kaɗai na san kake tsaya kai mun komai mudan. Wallahi mudan, ba na iya bacci akan abin da Zubaida ta jawo. Ba na bacci ko kaɗan, shi ne na ga cewa.
Haba Baba Lami. Ba ki ganin halin da yake ciki kuma kin san da cewa diyarki ce ta sa shi a wannan halin? In ba dan Allah ya takaita ba, da ya rasa ransa, ƙarshe ku bani da takaba ko kuma ya rasa wani ɓangare na jikinsa ku bani da jinya ko? Saboda ba ku da hankali kuka ɗauko kafa kuma kuka zo cikin gidana.
Ke Samira, ya isa haka da Allah.
Ya za a ce min ya isa haka? So suke su kashe ka? Ta ɗauko ɗiyarta ta liƙa maka, kowa ya san gantalil ya ce ba mutum ne kirki ba, Allah ya tona mata asiri. Shine suke so su ƙara saka ka a masifa. To me suke so yanzu kai musu? Me suke nema?
Ke Samira, da Allah ya isa haka. Baba Lami tamkar uwa take a gurina. Saboda haka a matsayinta ko kuma in ce a halin da take ciki babu wanda ya kamata ko ya dace da ta zo ta tuntuɓa. Tana da wani wanda ya fi ni ne?
Gaskiya ne mudan. Ai sai ka je ka karɓo ta, in ka karɓo ta daga nan sai ka aure ta. Ina jin abin da suke so kai musu kenan.
A'a. To.
Tabbas Baba Lami, abin da Zubaida ta yi bata kyauta ba. Ta ci amana ta, ta ci amanar ƙaunar da na nuna mata, ta karya min zuciya. Kada ki manta, a baya na toshe kunnuwa akan duk wasu zantuttuka da ake a kanta da kushe. Na je na ji na gani. Amma ba ta dubi wannan ba. Yanzu zo ta aikata wannan. Tabbas ta yi min abin da ya lalata min tunani. Kuma na daɗe ba a yi min abin da ya sosa min zuciya ya sa na yi losing confidence kamar wannan.
Gaskiya ne madam, Zubaida ba ta kyauta ba. Ka duba ba ta da wani gatan da ya wuce naka madam. Ka taimaka, je ma a state CID suka kwana. Dan Allah dan Annabi, ka duba wannan lamari.
Ka taimake ni madam. Wallahi duk duniyar nan ba wanda zai taimaka mu. Kuma ka tuna irin zaman da kuka yi a baya da Kabiru. Kar ka dubi Zubaida da irin laifin da ta yi maka, dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Wallahi ka duk duniyar nan ba da wanda zai taimake ni in ba kai ba madam. Ka yi haƙuri.
Kuma sannan sun ce ba za a kula ta ba sai an zo da namiji. Kuma ka gani to in ba kai ɗin ba wa za mu zo mu ce ya taimaka mana? Taimaka.
Amma baba, ta yaya kike tunanin ko kike tsammanin zan saka kaina a kes da ya danganci kisan kai? Wani fa suka kashe.
Garwashi zafi gare shi, ka ƙona mun ka zo gare shi. Ko daga nesa akwai zafin shi, wayo garwashi. Gudu baya ƙona ni, na ji jiki na yi rauni. Na yi kamar mai shauni, ina son rarrashi. Wayo Allah gani, kai ne kaɗai kake gane ni. Sauƙi kai ne za ka bani in sha iskar numfashi. Oh, garwashi.
Anti? Ya dai?
Rufaida.
Ya aka yi?
Rufaida, Asma'u ta koma kamfanin Kori.
Ta koma kamfanin Kori? Bayan koren da ta mata, sai ta ƙara komawa?
Yarinyar nan tana nema tafi ƙarfin mu, Rufaida. Saboda kawai Alkasim ya ɗaure mata gindi, ta yi duk abin da ta ga dama. Duk kamfanonin gidan nan fa, ba wanda ya sa ta ta yi aiki a cikinsa. Rufaida, ga kamfanin siminti, kamfanin shinkafa, kamfanin mai Rufaida, duk ba inda ya kai ta ta yi aiki a cikinsu, sai kamfanin Kori wanda yake zaune a cikinsa.
Hakan fa na nuna babu wanda ya isa ya raba shi da ita kenan.
Anti, me yarinyar ta taka ne? Dan lamarinta ya fara bani tsoro. Dan fa gani nake kamar zan iya rasa Kasim a kanta. Sai mun bulla can, sai ta kunce can. Anya anti za mu yi nasara akan Asma'un nan kuwa?
Za mu yi. Ita in banza ta samu karaya, duk da dai na san tsafi take yi. In ban da haka, me Kasim zai da tsohuwar guzuma mai 'ya'ya? Ko bai so ki ba ya kamata ya so Sa'ida. Amma duka ba kwa gabansa sai ita?
Na da take anti. Amma yanzu wani mataki Hajiya ta ɗauka?
Ba ta ɗauki kowane mataki ba a yanzu. Amma dai na ga tana kiran dakta ba ta same ta ba. Ƙarshe fa Rufaida cewa ta yi na je ba ta son ganin kowa. Na laɓe a dining ko zan ji ta yi wani magana ko kuma na ji ta kira Alkasim ɗin. Amma ba ta yi ba har na bar wajen.
Hata to yanzu ya za mu yi?
Mu jira mu ga abin da za ta yi. Amma dai Allah ya tsine wa Asma'u. Allah ya walakanta ta. Allah ya ɗauki ranta.
Amin anti, amin.
Garwashi yana da zafi.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a gun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Wato ba ƙarya, shi yasa suka yi wa kansu da laƙabi da cewa Incense Palace, fadar ƙamshi. Nan na tunkara na haɗo wa 'yata turaren wuta, humura, madarar turare, kuma kin san turaren su idan kika sa a ɗaki sai ya sati sati 2 ƙanshin bai fita ba.
Yanzu na ji bayani, shi yasa da na shigo gidan na ji kaman alharamai.
Daga matan gwamnoni, matan masu kuɗi, matan shugabanni, sanatoci, shugabannin ƙasa, gidan sarautan da yake jin ya isa.
Ki ce shine sirri.
Shi sirri.
A Incense Palace, fadar kamshi, muna gabatar muku da sabon box ɗin da muka yi launching, wato Majesty Box. Wannan package ne da zai ba ku damar gwada turarukan Incense Palace on a budget. A cikin package ɗin mun saka muku long lasting turaren wuta wanda za ku iya amfani da shi a gida da kuma kaya. Sannan mun sa muku long lasting designer oil perfume wanda maza da mata za su iya amfani da shi. Sannan duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku wannan Majesty Box ɗin. Ga wanda suke son joining classes in Incense Palace, muna online class akan ₦20,000. Duk inda kuke za ku iya joining wannan class ɗin. Sannan kuma ga wanda suke son fara sarin turaren wuta a wurinmu, za mu ba ku sari ku fara business ɗin turaren wuta. Ku ziyarce mu a addresses ɗinmu kamar haka.
Za ku iya samun shaddoji, atamfofi, manyan lesuka irin na kecere ne a wannan shago namu wanda ake kira Shopping Hub. Babu abin burgewa illa ga za ku samu turarurruka kala-kala masu ƙanshi irin wanda kuke so. Ina gabatar muku da katafaren shagonmu wanda ake kira da Shopping Hub, wanda yake garin Kano a SKY Plaza da ke nan kan titin Zoo Road. Kamar yadda kuke gani a wannan shagon, za ku samu lesuka, atamfofi, jakunkuna, mayafai, sarƙoƙi da duk abubuwan da ake buƙata na mata. Haka zalika a shagonmu mai suna Shopping Hub za ku samu turaren wuta masu ƙanshi irin wanda suke kama cikin ɗaki. Kamar yadda kuke gani, wannan ready-made riguna ne na yara wanda ake yin su wasu da atamfa, wasu da leshi, wanda kuma muka sarrafa muka yi su a cikin wannan shagon namu. Za ku iya samun mu a shop number 4, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road. Shop ɗinmu yana kallon Unity Bank. Za ku iya kiran mu a wannan lambobin wayar kamar haka. Kamar yadda kuke gani, nan kaya ne na kecere ne, luxury, sannan kuma muna kawo abaya, wato da sarƙoƙi na wuya, har ma da kayan kwalliya, wato kayan makeup. Duk abin da kuke so da ya danganci mata, yara, iyaye, manya, za ku same shi a Shopping Hub. Muna nan muna jira, sai kun zo.
Yawwa, wai da Allah, ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne?
A cikin application ɗin VTU Mate nake biya 'ya'yana kuɗin makaranta.
To magana kuɗin wuta fa, ta ya kake biya?
Ta hanyar application ɗin VTU Mate Data.
Yawwa, dan Allah ta ya kake sayan katin wayar ka ne wai?
Duk dai ta VTU Mate muke saya.
To data fa?
VTU Mate Data mana.
Yawwa, wai dan Allah ta ya kake bin subscription na talabijin ɗinka na gida ne?
Eh, VTU Mate mana.
To yaran ka ta ya suke duba jarabawa?
A cikin application ɗin VTU Mate, ta nan nake duba sakamakon jarabawar 'ya'yana.
Wai ba haka ba, ya kuke kaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer.
Ƙarfin data VTU Mate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba.
Barkashi. Alƙur'an ka ce an daɗe ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne, wallahi ni ma wannan hanyar zan bi. Ga hanya mai sauƙi? Ba kai. VTU Mate. Ba na riƙe wallahi.
VTU Mate Data ga sauƙi, ga sauri, ga inganci. Ku biyo ni.
VTU Mate ba ɗaya yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna, su ma suna iya turo maka.
Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application Na BTU Mate a sauƙaƙe.
Za ku iya samun shaddoji, atamfofi, manyan lesuka irin na kecere ne a wannan shago namu wanda ake kira Shopping Hub. Babu abun burgewa illa ga za ku samu turarurruka kala-kala masu ƙanshi irin wanda kuke so. Ina gabatar muku da katafaren shagonmu wanda ake kira da Shopping Hub, wanda yake garin Kano a SKY Plaza da ke nan kan titin Zoo Road. Kamar yadda kuke gani, a wannan shagon za ku samu lesuka, atamfofi, jakunkuna, mayafai, sarƙoƙi da duk abubuwan da ake buƙata na mata. Haka zalika a shagonmu mai suna Shopping Hub za ku samu turaren wuta masu ƙanshi irin wanda suke kama cikin ɗaki. Kamar yadda kuke gani, wannan ready-made riguna ne na yara wanda ake yin su wasu da atamfa, wasu da leshi, wanda kuma muka sarrafa muka yi su a cikin wannan shagon namu. Za ku iya samun mu a shop number 4, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, shop ɗin yana kallon Unity Bank. Za ku iya kiran mu a wannan lambobin wayar kamar haka. Kamar yadda kuke gani, nan kaya ne na kecere ne, luxury, sannan kuma muna kawo abaya, wato da sarƙoƙi na wuya, har ma da kayan kwalliya, wato kayan makeup. Duk abin da kuke so da ya danganci mata, yara, iyaye, manya, za ku same shi a Shopping Hub. Muna nan muna jira, sai kun zo.
Garwashi yana da zafi.
Barkanki da hitowa. Manyan mata maganin ƙanana ƙananan mata. Babban kashi ba ruwanka da gyara. Can ya sa maganin mai haɗama. Ke ga duniyar Allah, duk wanda ya gane ki ya ce baya son ki, to kuɗin sana ba su kai ba. Amma in dai sadaki ne ya kai, wallahi sai an yi wawa. Ke gane ki nan, wallahi mutum ko da rabon shi gare ki, to sai ya haɗa da addu'a.
Dakata malam. Kai kuma daga ina?
Yawwa, ni ka wagga tambaya ta min daɗi. Alama ta za mu daidaita. Ni suna na Mallan Sani. Kuma nan nake bayan shiya. Radda Allah ya kaɗo mana ke muna majalisa zanne. Tunda na rega ya jiya ta na gane ki, duniya Allah na ji soyayya ki ta da kan cikin ƙirji ta cakan. Na kasa sukuni in haɗa miki duk abin da na kai duniya ke duk da tuwo in na buɗa hakan gazance sai in ga fuskarki. Na ce a to ni wannan abu kamar da asiri, ashe duk ba komai bana soyayya ta.
Dakata. Kar ka sake ka ce kana sona. Kar ka sake, tsaya, ƙare min kallo. Ka ƙare min kallo sama da ƙasa ka gani. Ka ga na yi kama da ni da kai za mu dace? Ba na so. Kada in ƙara ganin ka a nan.
Na gani. Ai shi yasa duk wanda ya gani dole shi ruɗe. Ita soyayya ba ta buƙatar dacewa ko kuma wane ne wane, buƙatar namiji tsayayye wanda ka iya ɗauka. Ke gani ni nan ko gida na tsaye nake, kuma ki bincika ki ji gida cikin gida ga na zamani bene, wallahi canzan ta yi in kaɗa ki, ki walwala ki da duk lalura ki ina iya ɗauka. Ni namiji nake, na yi ƙarfin gida na wallahi in faɗa.
Ok. To jira ni, ina zuwa. Ɗan jira ni.
Jama'a ku Allah.
Zubairu!
Mata rububi na suka yi wallahi.
Zubairu! Ina Zubairu? Zubairu! Bari su zo, jira, suna zuwa.
Garwashi.
Yaya?
So nake ku lallasa min shi.
A'a.
Yadda gobe ba zai ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba. Kai? Ni sai ka kama mutum ya ce yana so na?
Omo Lagos.
Eh, uga.
Ba ni leta ta.
Tana wajen Mega. Mega.
Omo Lagos. Wallahi ka ƙara cewa an baka leta, yana ci zarafinka. Mega. Amma ka san gadda. Na gode. Mega, amma ka lura abin da gadda ya mana ba amana.
Ka rabu da shi, wannan ai ya zama mace yanzu.
Ya ake ciki?
Da Allah malam.
Kamar ya?
Da Allah dakata. Me shigo da kai inda muke? Ba matarka ta mana tsakani ba?
Kai, ni akwai wanda ya isa ya hana ni zuwa nan? Ai ba shegen da ya isa ya hana ni zuwa nan. Ba wata mace wadda ta haifi wani wanda take ɗaura hannu zani da hannun hagu ta hana ya hana ni zuwa nan. Ba a haifa ba a cikin naku ma waye sarki?
Yanzu nan gun ni ne sarki a majalisa.
Dole. Skido ne sarki.
Ai yaro baya sarki dan ba duk kai ba, kai ka isa. Baba kuce ta danka min kai a hannunka ba ka isa ka butalce ba, ka bari dai ka ƙara girma.
Ai ko ya zama dole yanzu ka koma gida tunda ka ɗaura zani. Ko ba haka ba, ka koma can ka ci gaba da zama da matarka, mu ka bar mu a nan jangul ɗin mu ci gaba da rayuwar mu kamar yadda muka saba.
Kai da Allah ka saurara, ka ji wannan gayan wai ni ɗaura zani. Kai kana gani na kafce ce ko mutuwa ta san ƙarfi wallahi ko ta kashe wa ta ɗauka ba wallahi. Ko kun ɗan ɓata mata rai ne kun gane, amma ita ma ina ji wasa take muku, akwai wanda ya isa ya raba ni da ku?
To yanzu
Taron nan ba ta yanzu ba ce ba ai.
Amma ai a gabanka.
Eh. Eh.
Yar baka.
Eh.
Ya haƙuri. Ta ci mutuncinmu. Ta ci zarafinmu.
Eh.
Da a gabanka yanzu me ya kawo ka gurinmu?
Kai da Allah ka saurara da Allah, ko ba haka ba ku daina shiga hurumin iyalina, ko ba haka ba harkan mu da bu harkar ku daban, harkar mu da ita daban, ko ba haka ba kowa da matsayinsa. Dan haka magana matata ta fita daga bakin ku, in ba sai na yi wa mutum rauni ba ka ce ba ni ba ne. Ni fa daren matata ya ɓaci fa ku. Ni fa ƙara ai yaƙin duniya na uku ma kawai, wanda zai wuce wuce, wanda zai tsaya tsaya.
To menene dalilin zuwanka? Tunda kana da taranta ya ɓaci gwanda a yaƙin duniya.
A wiwi ce ta kawo kai, sai ka je matar taka ta baka. Dama tuntuni ta ce za ta raba mu da kai.
Kai da Allah wannan gayan da Allah dan musul basirati ne, to shashshiyar basira gare shi. Mosquito, kai na gidana ne, ka gane ne? Ni da kai 5 and 6 ne, tip da taya, ka gane? Ba wani shege da ya isa ya shiga tsakanina da kai.
Gadda.
Eh, Skido.
Gadda.
Skido, ban taba da Skido.
Gadda. Wallahi.
Eh.
Dama na san.
Eh.
Ƙaryar banza ne. Aikin banza. Kai nan gurin.
Kai da Allah Skido, in zaka ban taba ka bani
Ko ba dan Allah ba. Wallahi sai ka zo nan. Wallahi ko ba dan Allah.
Eh, naji.
Wiwi.
Eh.
Kadai za ta kawo ka gurin.
Eh, naji. Shugaban yan wiwi ba dai in sha.
Ban taɓa sai da wiwi ba. Ka sani.
To da mai sha da mai siyarwa duk abu ɗaya ne.
Kullum a gida
Kana ta wani magana da Allah kamar kana barbara da Allah ba ni. Kana ta wani ha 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 da Allah kawo Skido.
Kuma mu aurenka bai amfane mu da komai ba.
A to ni aure na ba ya amfane ni ba, daman so nake aure na ya amfane ku. Dalla Skido, ba ruwanka da matata, ka ƙara maganan mata, in za ka bani ka bani. Matata wannan hurumi na ne, ko ba haka ba? In kuma ka sake ka ƙara yin maganan matata yana kwana a gefen idonka.
Kar ka murje ta duka.
Ai Skido, wannan fa wannan ƙarza ce fa, ba so nake ka ban kolo inda ita wannan ƙarza ce da Allah.
Ko me?
Ƙarza. Kwalarado nake so ka bani wanda zan ji ɗau a kaina.
Kaina baya ɗaukan ta.
Kaɗan nake sha.
Wannan in mutum ya sha ta ɗoyi zai ta yi kawai ka gaira ta zazzara ido kamar wani munafiki.
Ta ba aiki gadda.
To bari in sha dai, amma yana yi brush na wanke baki na ko da bakin gawayi da gishiri ne sai na wanke.
Da mutumin kirki ne kai.
Eh.
Da za ka zo nan.
Eh.
Ya kamata ka zo ko da wani abu a hannu, ba hannu rabbana.
Kar ku damu, za a je za a yi muku girki ka gani.
Mu auren ka bai mana komai ba, bai amfane mu da komai ba.
So nake amfane ku.
Garwashi yana da zafi.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Yaro, don Allah gakka cuta ni. Ɗiyata Tama'u ta sayo mana wani man girki mai daɗi. To ya ƙare, na rasa inda zan samo shi. Shi na an ka ce min in taho kasuwarka.
Ai yanzu babu wani mai mai daɗi da inganci da magidanta suka fi amfani da shi irin Sabza.
Shi yaro, Sabza ta ce masu ne.
Baba, wannan shine Sabza.
Shi ne Sabza. Farin cikin iyali da ƙayata baƙi idan sun zaka gidanka ya zama wajibi don daɗi ne da morewa ta da iyali. Kai ma beɗe naka don ka ji daɗi da iyalinka.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow! Sara Jewelry, wow! Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumon gwal ɗin nan sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated kala ta shigar manyan mata.
Ashe
Da ta gabata mun samu ci gaba kala-kala, musamman a fannin ɗora mutane a kan tsari wanda yake kula da lafiyarsu a mataki na farko da mataki na biyu. Yanzu cikin ikon Allah mun waye gari muna da mutane da suke kan wannan tsari, that is enrollment ɗinmu ya tafi 1,200,000 har da ɗoriya. A ƙarƙashin sahalewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, duk mutanen da suke zaune a wannan gida na gyaran hali duk sun samu damar shiga wannan tsari namu. Tsarinmu na Abba Care a yau ɗin nan har yau ba mu zauna ba, ba mu tsuguna ba, muna ci gaba da zaƙulo mutane a duk inda suke, mabukata ne, masu larura ne, muna ɗora su akan wannan tsari. Akwai lambobinmu a duka cibiyoyinmu da muke mu'amala. So akwai team ɗin karta kwana, insha Allahu za su je duk inda mutum yake ya shiga yanayi ko maybe ya samu stroke ko kuma wani larura dai da take buƙatar sai ya je asibiti kuma ba shi da halin zuwa asibiti. Mai girma gwamna ya sa ne mana kan cewar in an sami irin waɗannan mutanen a je a same su da gaggawa, a saka su a cikin wannan tsarin, a kai su asibiti domin su ci ganiyar kula da lafiyar su kyauta a bisa wannan tsari na mai girma gwamna. Ita wannan ma'aikata, wannan shine mandate ɗinta, wannan shine huruminta, wannan shine aikinta na ta saman ma mazauna jihar Kano kula da lafiyar su, lafiya mai inganci kyauta.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana. Dan Allah Hajiya, ga mai POS nan.
Malam mai POS kuma, kaga dan Allah ka yi haƙuri tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Dalla ina mai POS ɗin nan?
Kar fa kai da renu wayo ne sai kaga alert fa. Kar kai da fa. Kar kai da nan.
Kaga tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Hajiya, wannan cire kayana ke ma kin san wannan bai ciwu fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah. Yanzu kai kalli wannan hajiya ka ce ba ta da kuɗi?
Kaga malam, wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya ya zo. Na gode.
Kaga kuɗinka?
Na gani.
To Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
A'a, dan Allah bawan Allah ka tsaya. Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Allah ya kiyaye hanya.
Abokina, zo mana. Wai ya kake abin nan? Wai wace irin data ce wannan?
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi san ya sai ga mutum ya ta doro a wurin nan. Alƙur'an duk cinikin da ya ko baya tsallake shi. In ka ce baka da data shi ya san yadda ke gaya musu.
Me kuke jira ne? Ku sauke manhajar Dorosoft a Play Store ko App Store. Yanzu Dorosoft, datar fita kunya.
Doro data, Doro data, ina.
Garwashi yana da zafi.
To wai mi?
Yawwa, dama yaro yanzu nan nake nema yi min sallama da kai, ashe ma baka gida.
To bashi kaka biya ta da kaka tahowa bakin garka ta ka taho ka tsaya. Wai ni ba mun yi ta ta kare da kuwa ba. Dan me kaka biya ta?
Ai yanzu aka fara. Amma ka yi haƙuri. Dama na zo ne in gaya maka zancen maganar gidaje, an samu gidaje har guda uku. Guda ɗaya 250, ɗayan kuma 200, ɗayan kuma 300. Saboda haka sai ka zo mu je yanzu mu je ka gani.
Ko auren Labiba na kai ina biɗan gidan 300,000 in saka ta cikin da laƙamin akai. Ni wallahi ba ciki na ba laƙamin shi akai. Da za ka taho ka ce min an sami gida, to sai dai ka taho ka ja ni. In jana za ka yi ka taho ka ja ni da ƙarfi in ta wallahi ban tahiya, wallahi ban zuwa na faɗa ma.
Haba Baba Karima, saboda Allah, wannan ɗan abincin za ki bani? Ai ni ya kamata a gidan nan a ce abincin mutum biyu za a dinga zuba mini. Tsakani da Allah da Annabi kin san ba ni kaɗai bace ba, mu mu biyu ne. Duk sanda za ki zuba abinci kamata ki zuba abincin mutum biyu.
Wai Atika, kin san menene kunya kuwa?
Kamar yaya kunya? Gaskiya na faɗa, ai ba ƙarya nake yi ba, mu mu biyu ne.
Allah gwadaran halin ki Atika. Ni wallahi ban taɓa ganin yarinya mara kunya irin ki ba. Fitsararriya.
To ai gaskiya ta faɗa. Eh? Haka kike zuba abincin ki ba wa 'ya'yanki da yawa, ni kuma 'ya'yana ki ba su kaɗan.
Ai yanzu aka fara jin mu. Wato ka manta abin da aka ce da kai a Hizba ko?
Na ce ban kamawa. Armanta ne kai. To wallahi ka tai ka biɗe duk yadda za a yi ka kai ni duk inda ka ga dama.
To ba komai.
Ke karanki ne kamo ba?
Malam, lafiya kuwa? Ko dai kayi marisa ne?
Marisan niyo. Ai iya bacin da zaki min ɗai duniya ki ce na tai na sha abin da ka jirkita ƙwaƙwalwa ko to ita ni shawo. Kai, wallahi bari in faɗa muku. Wallahi bisa tsini nake. Gidan ga ina taka kowa. Ai ko san ko gambon garka ko to buɗe shi ke kullum. Ni ba abin kunya ba ne in banka ko yanzu kowace ta kama inda ta san inda dare yi mata.
Malam, gaskiya fa ta faɗa. Ka zo gida kana taimana bal da kwanuka.
Anya kuwa Karima, malam ko ba neman aure ya je yi ba aka koro shi?
Ai abu biyu ne a duniyan ta maliki yau midini, in ke ga malam na fushi yana harbin iska, to ba shi da kuɗi ne aljihunsa, ba shi da fucika, ba shi da asi, sai kuma in ya je neman aure an kasa shi, to shine za ki ga yana wannan abubuwan, ya zo gida na fuffuka yana zagin mutane. Ni kaza, kai na koma zago.
Ai masoyiya, irin wannan kyan naki ya kamata a ce sai ma an baki kyauta sannan a kalle ki. Kake damu.
Kaga bana son zaulaya. Mu je mu yi abin da za mu yi. Kaga garin nan ya fara yin duhu kuma ka san ana yawan samun matsalar abin hawa.
Kake damu. Idan Allah ya sa na sai katuwan mota, haka zan dinga buɗe miki ƙofa ki fito, sannan in buɗe miki ki koma. Kin ji ko? Kin san ki sarauniya ce fa.
Allah ya nuna mana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka dai, lafiya lau, ya hidima? Alhamdulillah.
Ce mai nayi ne.
Amadiya, kina lafiya?
In ƙawata, kin zo muna shirin fita ni da angona kuma.
To fita za ku yanzu da yamma?
Yeah, za mu je window shopping. Kin san tunda aure ya gabato, insha Allah ta'ala dole komai da ita za a dinga yi. Ba zai in bata ta kaɗai ko ta ban ne kaɗai ba. Kin san komai tare muke yi fa. Kamar yan biyu ko baby?
Ce ma ga Salim, Salim ga chairman.
Okay, Na lafiya.
Ah, wannan ƙara gaisa. Na lafiya? A hidima. Insha Allah. Ma'u, ya mijin da jiki? Na ji an ce bai da lafiya, to Allah ya ƙara sauƙi.
Asma'u, me yasa ki zo min da katin babu ƙofar gidan nan?
Wallahi shi ya ce zai biyo ni. Da na san za mu haɗu da Salim da ba zan zo da shi ba. Na shiga uku, kallon da na ga ciyaman yaman, gani nake ya gane komai. Yanzu ya zan yi da shi?
Ke kika sani, kin saba haɗa gwajar gora maki da cakwaki yake. To don haka kin fi kowa sanin yadda zaki lallama kayanki.
Abin da zaki ce kenan?
To me zan ce miki ƙawata? Kin gani ni za mu fita ni da Habibu, za mu je Complete Corner, za mu fara haɗa kayan lefe. Suna kaiwa dare ko?
Sosai suna kaiwa dare. To ni yanzu ko dai bin ku zan yi saboda ni ina jin tsoron koma cikin motar can.
Ban gane tsoron shi ba, aka zaki aure shi to kina jin tsoron shi?
Ni fa ba tsoron sa nake ji ba, ni kin san faɗa ne ba na so.
Okay. Oh. To. Ni dai ina bata wa Habibi lokaci, kin gane ai ko?
Au, Habibi ya fi ni kenan.
Ha, ƙawata kenan, wa love.
To shikenan, sai mun yi magana, ki gaishe da wannan ɗin insha Allah.
Wallahi Hajiya, na kashe wayar ne saboda mun shiga operation.
So da na dawo gida ne na natsu, sai na tuna ma na kunna wayar. Ya kuke?
Lafiya kalau.
Ni yanzu gani ina ɗakin su Jasra muna homework ɗinsu.
A gaishe da Grandi.
Yarinyar nan fa da muka kora daga kamfanin kore ta koma.
Wai kina nufin Asma'u?
Wace ce idan ba ita ba, dakta?
Amma ya aka yi hakan, Momi? Waye mai da ita?
Ke ma kake ƙara ɓata min rai dan Allah. Yanzu kina nufin baki san waye ne ya mai da ita ba? Eh? Yanzu ni har zan yi abu wai Kasim ya tsallake magana ta?
Momi, ki yi haƙuri. Tabbas Kasim bai kyauta ba, amma ina ganin Momi kar ki ƙara yi wa Kasim magana. Dan na kula abin nashi kamar ƙara karuwa yake yi. Kuma kullum yana haddasa miki ɓacin rai.
Ban gane ba. Kina nufin sai in zuba masa ido ya ta yin abin da ya ga dama kenan, Na'ima?
No, ba haka ba ne nake nufin, Momi. Kawai tunda mun gano cewa faɗa baya working, ni ina ganin kamar mu sauya wata dabarar domin a raba shi da ita.
Dabara? To kamar wace irin dabara kenan?
Mom, kin tuna maganar da muka yi da ke kafin nan na taho akan a samar mata aiki a Dayar Spices? To ina ganin lokaci yayi da za ta fara aiki a kamfanin.
Sai yanzu na fahimci abin da ke nufi, dokta.
Yau momi, na tabbatar yau da gobe da kanshi zai fara santa. Sannan ita kanta Asma'u za ta fahimci cewa Sa'ida ba sa'arta ba ce. Kin ga kenan za a samu damar raba su cikin ruwan sanyi ba tare da tashin hankali ba ko damuwa.
Tabbas haka ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Muna magana nake so mu.
To, na jinki.
Yanzu mu dan Allah baka ji kunya baka zauna har ka saurari Baba Lami har kai alkawarin zaka taimake ta duk irin abin da suka aikata maka. Mu da magana kisa fa ake yi, mutum fa suka kashe, suka kashe mutum, suka kwashe daloli. Yanzu idan kuma aka zo aka alakanta abin da ya faru da kai fa, baka tsoron mutuncin ka ya zube?
Samira, ban taɓa jin yadda laifin wani ya shafi wani ba. Kai ko da a ce Zubaida an tabbatar da cewa ta aikata laifin nan, dan na shiga cikin kes ɗin babu wani abu na mutunci na da zai taɓa.
Ha ba mu da. Yan so kake sai na mutu da bakin ciki kenan? Akan Ma'u da Zubaida duk wata hanya da zaka baka cizguna min ita kake bi? Me yasa?
Na sha faɗa miki irin taimako da mahaifin Kabir ya yi min ta ɓangaren karatuna. Hatta kuma da irin taimako da shi Kabir ɗin ya dinga yi min bayan mun gama makaranta, shi ya samu aiki ni ban samu ba. Ya taimaka min har kafin na zo na samu aiki na aure ki. Yau saboda Kabir baya nan, Allah ya masa rasuwa, sai in yi fatali da zuri'arsa in juya musu baya. Ke kina ganin hakan yayi?
Duk wani alkhairi da suka yi maka mada daga mutuwar Kabir zuwa yanzu ka biya su. Idan har kana ƙaunata da ni da ɗana, ya kamata ka banni haka in samu nutsuwa.
Yana da kyau ki sani alaƙata da Ma'u da Zubaida ba zai taɓa yankewa ba har abada. Saboda Kabir tamkar ɗan uwana yake.
Na fuskanci dai ba za ka taɓa rabuwa da su ba. Ba komai madam. Ka je ka yi duk abin da ka yi niyya.
Garwashi yana da zafi.
تيفو يقدمه جمهور الهلال في استاد الملك فهد هنا في الدرة، هذا الملعب الذي
Shit.
لفريق النصر سافيتش.
Amma Baba, wace data ce wannan na ganta mai ƙarfi haka ko rawa network baya yi?
Ba waya ka gani. Data App wani sabon manhaja ne da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a kowane lokaci kuma a duk inda suke. Bayan siyan data da za ka iya yi ko kuma ka tura wa wasu, za ka iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa da manhajar Data App. Sannan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na cable ɗinka. Za ka kuma iya tallata hajarka a kan wannan manhajar Data App.
A Data App za ku iya cire kuɗin da ke kan wallet ɗinku zuwa asusun bankin ku nan take, musamman Idan an yi kuskure an tura fiye da yadda ake buƙata.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store ku yi downloading ɗin Data App domin more wannan garaɓasar. Data App shine zaɓin.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
To.
Ka lafiya 'yan lele. Ka lafiya. Ta an fito a sa'a 'yan lele. Allahu akbar.
Ina kwanan ku?
Ina Allah sarki, ina gajiya. To Allah ya albarka.
To ai sauri a tafi makarantar.
Ita wannan yarinyar mai talla ba 'yar gurin Malam Sale ba ce? Ita kuma wannan wacce ta wuce da kayan makaranta, ita gurin ka ce ko?
A ta waje na ce, Allah ya taimake ka.
Malam Sale, dan Allah dan Annabi, me ya hana ka bar yarka ta karatu kamar yadda a gidan Malam Ali take yi?
Ina da dalilai da yawa.
Kamar me?
Ban ga dalili ba, ni gwamnati bata taimake ni ba.
Abin da isa kake faɗar wannan magana, na tabbata baka da labari. Wannan hukuma tana tallafawa 'ya'yayenmu wajen gina azuzuwa, suna ba da horarwa ga malamai na musamman don inganta ilimin 'ya'yanmu.
Na'am.
Suna ba da bencina, wato wurin zama, kamar yadda kake kukansa da bakinka. Duk wannan nasarori da aka samu, an samu ne tare da jajircewar sabuwar shugabar hukumar, wato ita ce.
Au, barista, yau kuma satar fita za ka yi?
A'a, ni na isa? Tuba nake, sweetheart. I don't mean to hurt your feelings. Kin san ke ta daban ce. You are so special to me.
Da aka yi me?
Kin fa san da zan je ni fa.
Eh mana, ba gurin ƙanwata Salamatu za ka je ba? Ko kuma kana da wata budurwan ne bayan ita baka faɗa min ba?
Ni na isa? Daga ke fa sai Salamatu. Na rufe ƙofa. Kuma ƙofar ma da magnetic padlock.
Ku fa maza kun iya daɗin baki, saboda kun iya ɗaukar alƙawarin da cika shi yana muku wahala. Amma ka je ka gaishe ta. Amma don Allah kar ka yi dare.
Haba, wane mutum? Sweetheart, faɗa min wani lokaci kike so in dawo.
A'a, kar ka rataya min jakar tsaba. Je ka, Allah ya kiyaye.
Amin, my golden star. A kullum addu'ar ki nake nema. Sai na dawo.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Me haka, ciyaman?
Ok, gani sakarai. Kin yi min ƙarya. Kin rena min hankali.
Ki mai da ni wani baki daji kike tambayar ma wai me haka?
Ni fa duk abin da nake yi saboda kar ranka ya ɓaci ne.
Kar ki raina min wayo mana. Kin ce min wancan gayan abokin ɗan rainin wayan can nan naki shine zai auri Mardiya. Yanzu kuma ta nuna min wanda za ta aura. Sannan kuma ran nan kin ce min ƙawar ku a kwantar a asibiti. Ashe wannan ɗan rainin wayan a kwantar a asibiti. Asma'u, ƙarya akan ƙarya. Why? Why?
Ni fa ba ƙarya na maka ba. Kawai ina ɓoye maka wasu abubuwa ne saboda na san halin zuciyarka. Yaya Mudan ba shi da lafiya. Kai kuma ka dage sai ka zo. To so kake in gaya maka shine ba shi da lafiya? Ka zo ka ɗaga mai hankali mutumin da ba shi da lafiya?
Ok, yanzu kina so ki ce min ni ne ma na nace, wato kin ma fifita shi a kaina. Ko? Wannan wawan banzan garan kika fifita a kaina?
Don Allah ka yi haƙuri, Ciyaman. Ka daina cewa yayi Mudan banza. Saboda yaya Mudan shi.
Jimana! Ki kare min irin wannan magana, ba na so. Kada ki je ki fusata ni in aikata abin da ba daidai ba ne.
Ka haifi yaro ne dai baka haifi halinsa ba, amma ni dai ina ji a jikina. Kasim ba shi da wata mata bayan Sa'ida.
To Allah dai ya nuna mana wannan lokaci.
Amin ya Allah. Dama kwanaki muna magana da dakta take ce min Sa'ida tana neman aiki ko?
Haka ne. Amma tsirfaniya na ta samun aikin nan. Sai an samo mata ta ce bai mata ba.
To ai dole ne ta yi tsirfa in dai ba a samu wanda take so ba. Amma dai ban sani ba ko za ta iya aiki a kamfaninmu na Dahir Spices inda Kasim yake. Domin duk kamfanonin da muke da shi ya fi son wannan na Dahir Spices saboda shi ne ya ƙirƙire shi da kansa. Sauran duk mahaifinsa ne ya kafa su.
Dahir Spices? To masha Allah, to ga ta nan dai kusa da ni. Hajiya Laila ce take cewa wai za ki aiki a kamfanin su na Dahir Spices inda Kasim ke aiki. Masha Allah, wai ta amince.
Yawwa, har na ji daɗi. Na gode miki ƙwarai da gaske da wannan daman da kika ƙara bani ta biyu.
Ai Sa'ida yake ce, duk abin da kika ya dace da ita ba sai kin gaya min ba, Hajiya. Na gode.
To shikenan, na gode ƙwarai. Yawwa.
Amma Mommy, wai a kamfanin da Kasim yake aiki zan yi aiki?
Bismillah. Ah, lauya.
Nan baba.
Barka zuwa. Ina lafiya. Lafiya lau. Kyala wayar ka, bari in ta in kira maka ita, ba sai ka ɓata katin ka ba, ka ja.
To na gode baba.
Yawa.
Na gode.
Kwana biyu kuma sai na ji shiru. Ni na san mun yi da kai kacce min za ka turo magabata su taho ai magana arme.
Eh.
To kuma sai ni ji ka shiru. To ni yi ta wasu wasun shin me ya faru? Ni Allah dai ya sa ba wata matsala ta kitta ba. Don kaga shi ya gata mu. Wallahi makiya a gare mu jangib. To ni abin da naka shakku duniya Allah gadda su ta su haɗa wa danginka a ce gidanmu ɗiyana ba su da tarbiyya, don abin da aka yi min kenan. Kuma ni wallahi ƙarya za a yi ma ɗiyana. Kaga da Salamatu da Ma'u, kai da ka gane su ma baka cewa cikin gidan ga suke. Don wallahi ɗiyan nan dai Allah shi musu albarka.
Wannan gaskiya ne baba. Baba, ba wata matsala. Eh, ba komai wallahi, kawai dai na ɗan yi tafiya ne kwana biyu. Kuma Salamatu muna waya da ita. Ba matsalan komai wallahi, lafiya ƙalau baba.
Kuma su uwayen naka suna tahe?
A insha Allah mun riga mun gama magana, suna kan hanya za su zo su.
To Allah ya sa haka shi yayi alkhairi.
To amin baba.
Na gode.
Amin baba.
Na gode.
Amin amin.
Eh.
Amin.
Bismillah.
Mama, wallahi ku fita daga sabgar baba. Ni fa na ga alamun baba, wallahi kiris yake jira ku yi abu ya ƙara muku gudu. Wallahi san ku alkafa, ku daina biye masa in yana abu.
Cap ija. To dan ya sake mu ma sai me? Ai ko mu a gefen silifan mu wallahi ba mu damu ba.
Ai kuwa dai wallahi. Mai tsoron a mutu shi yake ba da haƙuri. Naka ko a jikin.
Duk abin da kuka haɗi na ji. Kuma wallahi ta Allah ba taku ba. Ku jira tanadin da zan muku gidan ga. Ina nan gaba gare ku.
Muna jiran ka malam.
Salamatu. Salamatu ke. Kina ina? Ki hito bakin garka, ga can ke yi baƙo. Ki ɗauko lullubi ki taho.
Ta yi ki ɗauko abin lagawa ki.
Malam baristan ne?
To in ba barista ba wa zai zo?
A ko ɗaya, shi kaɗai ne ya taɓa zuwa, bacin shi akwai wani ne? Ai babu.
Karima, ko an samu wani ne wanda ban sani ba? Ki haɗa min in an samu sai in taho in tantance in gane wa adda gwaɓi cikin su. To.
A da lafiya.
Sai ki bar mutum abin nan.
Allah ya kyauta.
Kya ce mun hasabe domin wata miyar sai dai a makota.
Gaskiya fa. Tunda dai ki dibi irin ɗiyar da ta haihuwa tambaɗaɗɗa mara kunya. Duk da bakin garka yanzu ba ta iya hita da ta yi abin kunya.
Ni? Na fita yaro ya jefe ni ko ya tsokane ni? Aiko wallahi da na ci uwarsa. Wallahi azim sai na nuna mai cewa daga shi har mahaifiyarsa wallahi ba su da wayo. Sai na nuna wa zuri'arsu wallahi wace ce ni, sai na jaza musu bala'i, wallahi sai na jaza musu masifa. Na rantse da girman Allah, Allah duk sai sun kwana a police station har a jefe ni. To me na yi? Ta.
Asabe? Diyar ga Asabe, tsakani da Allah Asabe, lokacin da kika durƙuso kina naƙuda, don Allah Asabe kan ki haihi mahaukaciyar ɗiyar ga taki, ke yi bismillah. Ke ji irin kalmomin da taka faɗa min? Kai, anya ba a bincike a gano ɗiyar ga tauta ko ba tauta ba.
Dakata malam, kaji ya isa. Eh? Duk waye silar lalacewa Atika a cikin gidan nan in ba kai ba? Makarantar allo ka sa ta ko makarantar boko ka sa ta, ko ka siyo mana kayan abinci ka jingine mana a cikin gidan nan? Shikenan kullum ka tashi baka da wani aiki sai dai ka ɗauki laifi ka riƙa ɗora mun kana cewa wai ni ce, ni ce, ni ce.
Haka fa, haka fa. Da ɗai duniya in an tashi ɗumi gidan ga iya kalmar da kika faɗa min annan. To in dai wagga ta kunni na ya saba jinta don kin haɗi ya hi sau shurin masaki cikin gidan ga. Daɗin abin ba ita ta kaɗai ɗaɗɗiya gidan gaba da sauran mata. Missa ita kaɗai ta lalace saboda ta mori uwa. Ke dai, ke wallahi, wallahi kuna haɗuwa da Ubangiji na faɗa miki. In ta yi sama ni ma in ɗaga murya ma suriki na bakin garka ya ji ya ce ko gidan banza ya zaka.
Ke kuma na dawo gare ki, na gaji da wulakanci da gori da kike mini. Ehe, saboda yarki ta riga ta samu miji? Eh? Yar taki mai kuttun bakin jini shine zaki ce wani wai Atika samari nawa ki take da su? Eh? Tun tana yar shekara 10 take da samari a cikin gidan nan. Shine zaki zo ki ce mun wani wai, to wallahi tallahi bana son wulakanci. Kar ki kare mun wallahi tallahi.
Oye Allah, kuma a banza wai man kare. Eh, yar taki da ta yi farin jini samu samarin a cikin su waye aure ta, waye rufa mata asiri ya aure ta? Babu wanda ya rufa mata asiri ya aure ta a cikin samarin nata, sai dai tilin abun kunya da suka bar mata suka mata lodi.
Wallahi tallahi ƙarya kike, kaddara ce kuma Allah zai kawo mata ƙarshe.
Mama, ki rabu da ita. Wallahi tallahi Baba Karima, duk abin da kike min a cikin gidan nan wallahi sai na rama. Allah dai ya bani lafiya in sauka lafiya. Wallahi wuyarta na haihu. Ai baki na ba shiru zai ba.
To Allah can rufe mun baki, mara kunya banza fitsararriya eh. Ke ana magana kina da bakin da zaki min magana.
Wai wai ma yar taki ca take wai idan ta haihu ko a gidan mahaukata sai dai in mahaukaci tabaran shine zai irin wannan furcin, irin wannan kalma a gaban iyaye. Tsabar rashin tarbiyya da rashin da'a da rashin sanin ya kamata. Shashashar uwa da shashashar ya.
Auke ma kallon mahaukaciya kike mini?
Fita. Ko baki ji ba ne?
Garwashi zafi gare shi, ka ƙona ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi, wayo garwashi. Ku duba ya ƙona ni, na ji jiki na yi rauni, na yi kamar.
Salma.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ina antina take?
Tana gaishe da ke.
Da Allah da gaske ta ce a gaishe ni?
Ba ki dawa ko? Kin san Zara fa, watan wata mace ce ita Allah ya ta mace ta daban ce. Wallahi shi yasa na kasa aure.
Na daɗe ina son zan yi aure kuma ina neman mata aure. Amma kuma Allah bai ba, sai kuma gashi yanzu Allah ya haɗa ni da ke. Kin ga 'yar halar, gashi nan ma tana kira. Hello?
Barista, ya aka yi ne? Ka baro gurin Salamatun ne?
A'a, wallahi ban baro ba, gashi nan yanzu muna tare da ita ma. Wai na ce mata kina gaishe da ita har tana mamaki. Wayan ma a handsfree take yanzu haka tana jinki.
Menene abun mamaki? Salamatu, yaya kike?
Ina wuni, anti?
Lafiya ƙalau. Barista, sai ka dawo, bana son shiga time ɗin amarya. Salamatu, sai da safe.
To shikenan, mun gode. Allah ya saka. To amma yanzu kin yadda ko? Ni ban san da ke da madam ba, ban san kowace ce tafi kunya a cikin ku ba wallahi. Ko da yake ita mun daɗe da yin aure. Yanzu ke ce ya rage a yi auren. Amarya.
Ya kamata ba a ce sun dawo yanzu. Wai ina ma suka je ne?
Na san duk inda suke yanzu suna hanyar dawowa, sun tafi fara haɗa kayan lefe ne. To ka san yanzu yaran yanzu da kansu suke zuwa, sai yarinya ta zaɓi abin da ake so. Sun tafi Complete Corner, sannan kuma za su biya ta Algazaru.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ɗan halak ta ƙi ambato, ga su nan sun dawo ma.
Umma.
Da zuwa na Amardiya.
Sannun ku da gida.
Sannu.
Abu sannu.
Sannu da ƙoƙari.
Ga.
Suna sun dawo.
Bismillah.
Ya. Yawa.
Ba dai Salim ɗin ya tafi ba?
A'a Umma, yana waje.
To ki ce masa ya shigo ma.
To shi kenan Abba. Abba ya ce ka zo.
Oh. Wallahi masoyiya, gabaki ɗaya ni fa gabana sai faɗuwa yake saboda kiran babana. Wani iri nake ji. Ba komai?
Ba matsala, kai dai kawai ka zo mu je.
Kai.
Ka zo mu je.
Kina dariya, dariya muku take mun ko?
A'a, ka zo mu je wallahi. Mu je.
To, bari in karanta Falaki da Nasi. Mu je.
Mu je.
Garwashi yana da zafi.
It's Flaco Studio Records.
Sarah Fashion.
Duniyar ado.
Sarah Fashion.
Duniyar ado.
Sarah Fashion.
Duniyar ado.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki, kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Wow, sun shiga. Kai, ya ina ganin kasuwa ruwa-ruwa, network kuma zai mun illa. Kai, ya shiga, ya shiga.
Malam Musa.
Ya haka?
Ba ta yadda za a yi in tura maka kuɗi na. Haba da banci ruwa muna gurin nan.
Mazi, kí ni ìṣòro rẹ pẹ̀lú àtẹ̀ránṣẹ́ rẹ? Think wetin I go hear. I say make you dey use Data Hub. Ah, Bello, tare fa muka sai data nan da kai. Ya na ga taka ta falle a guje kamar barewa, mata tana tafiya kamar kunkuru.
Dama jabun data kake siya?
Hajiya ku zo, ba matsalar network ba ne. Data App ne bambancin, domin ni da shi nake amfani. Wani abun burgewa da su shine idan ka gayyato wani ya sayi data daga gurinsu, kana da commission.
To wallahi ka sani yau ka rasa cinikin.
Ha, with Data App, you don't have any problem again. Data App, baba.
Ku sauke manhajar Data App domin gudanar da kasuwancinku cikin sauƙi.
Data App. Better, faster, Enjoy a smooth experience every time. Free wallet funding, no hidden charges. Get rewards and monthly giveaways. Everything you need made easy. Download Data App today on Play Store and App Store.
Itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces, ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocin mu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
SY Clothing Trading Company, muna koyar da ɗinkuna domin dogaro da kai kamar haka: English wears na maza da na mata, sweater, baby shirt, turban, bandana, abaya da dukkanin nau'ikan ɗinkunan materials kala-kala. Sannan muna karɓar ɗinkuna na kowane irin kaya. Za mu kuma ɗinka maka akan lokaci cikin farashi mai sauƙi. Ina makarantu, muna yin jersey, graduation jacket, muffler, tracksuit, pickup, duka a kamfanin SY Clothing Multipurpose. Ina masu son kawatar da gidajensu ko kuma ofishoshinsu, muna yin interior decoration. Ga masu siyan ɗaiɗai ko sari ko saka oda, muna nan a Gwammaja, layin gidan ɗan buzu. Domin neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu akan waɗannan nambobi kamar haka: 08065993906 ko kuma 09070355555 ko kuma 09039905021. SY Clothing Multipurpose.
Garwashi yana da zafi.
Darakta, ba za ka gaya min abin da ya sa kake neman Salim ɗin nan ba? Amin wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam.
Sannun ku.
Yawa, sannu.
Abai ne?
Lafiya lau.
Lafiya.
Lafiya ƙalau, sannu.
Yawa, sannan.
Sannu.
Yawa.
Na ga dare yayi, don kada in ɓata ma lokaci, dama maganar aikinka ne. An samu. Jibi za ka je interview Abuja.
Alhamdulillah. Na gode sosai. Wai na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Umma, a taya ni godiya dan Allah. Masoyiya kai Mardiya, a taya ni godiya. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Zan tura ma Mardiya details ɗin. Za ga duk abin da ya kamata ka yi. Gobe sai ka wuce Abuja saboda jibi ne interview ɗin, insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Na gode. Wow. To na ce ban sani ko zan iya zuwa gida yanzu in ba su labari wannan abin farin ciki haka.
Shikenan, ba komai, dama shikenan, Allah ya kiyaye hanya.
To na gode, na gode sosai. Thank you so much. Na gode sosai. Yawa. Bismillah.
To a gaida gida.
Sai da safen ku.
Yawwa, Allah ya kai mu. Darakta, an gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya maka sakayya da gidan aljanna.
Amin, amin, ai ba komai, ai duk yi wa kai ne.
Allah ka samu gama da duniya lafiya. Babanmu, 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 yaran yaran, ina kwana?
Lafiya.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Wai babanmu, ya ake ciki maganar kes ɗin wannan yarinyar? Ni fa abin da ya tsaya min a rai. Da shi nake kwana, da shi nake tashi.
A hakan?
Wallahi da gaske nake gaya miki. Bari ga duk lalacewar naka, duk zama naka dan kutumar uba, kana son kayan ka wallahi. Ai jini na ce, ina son ta. Allah.
Haka ne fa.
Yanzu ma dai kina ji babanmu, ba dai wannan ba, kina ji. Yanzu kin ga wallahi tallahi na dan shiga wani yanayi. Ina so da Allah ki haƙuri ki yafe mu. Dan Allah taimaka zaki da Allah, in zaki dinga yin abinci dan Allah ki dinga sani. Kin san fa matata goyon kaka ce, ba abin da ta iya ba ta iya girki ba. Ni dai ki taimaka min, ki duba min. Ai mun wannan abun.
Au, kai da kace duk gidan nan ba mai ƙaunanka sai dangin matarka.
To ke ban da abun ki baban mu, wannan abun fa ai duk sharrin soyayya ne, da mahaukaci fa da masoyi duk kusan tafiyarsa ɗaya. Sai an yi wa mutum uzuri in ya faɗa soyayya. Ke kin san harkan nan kafin in shige ta kun shige ta. Duk da dai na san ba auren dole aka yi miki da babanmu ba. Yanzu dai kin gane, yanzu dai ki haƙuri, ki dube ni, ki dubi Allah, ni naki ne, ke tawa ce. Tsakanin Baba Lami da Gadda sai Allah wallahi. Baba Lami ta Gadda fa wannan amanar alherin Allah ya haɗa ma aljanna ma haka wallahi. Eh. Allah ina son ki wallahi, kuma ke ma kina so na, ko za ki
Lafiya.
A ban gane ba, ina za ki ci haka? Ban gane ba, kawai za ki fita waje, ina za ki je? Ni ba ki gaya min ba, kawai sai ki fita waje kawai sai ka ci wani mijin wani je kana yi ka. Ai yana da kyau ki gaya mun tsakanina da ke waye mijin waye matar.
Tambaya?
Eh mana.
Dan zan fita kenan kana nufin sai na tambaye ka?
Eh, ok, ashe na tuna, ashe mun yi wannan magana alƙawari da ke yanzu. To dai duk da yadda ya kamata da ya dai ina dai za ki je hakan, gaya mun.
Inda na ga dama. Saboda ina jin duk wani abu da kake faɗa, munafiki.
Munafiki? Ke kin sani ba zan yi munafurcin ki ba wallahi, bakin rai bakin fama wallahi. Ban gane ba. Ke kin san ba zan yi munafuncin ki ba, yake irin wannan ne.
Allah kyauta irin wannan mahaukacin aure.
Haba malam, haba aboki.
To kaɗai nika huta.
Haba malam, kai da muka yi alkawari da kai zan zo na ɗauke ka na kai ka tasha? Ai ka ɗan jira ni.
Kaga ba wannan ba.
Yayin dai dan Allah da Annabi mu tafi, ka je ka kai ni gurin Mardiya, tana office, in je in fara sallama da matata tukunna.
Wajen amarya ko?
Eh mana.
Asabe, shinkafar mu fa ta yi ƙasa, ƙasan ma na sosai. Wallahi baki ji yadda hankali na ya tashi ba da naga shinkafar nan ta yi ƙasa.
Karima, ai dole hankalin ki ya tashi. Kwana 2 in gaya miki ba waiwai na abinci, Allah ya rufa mana asiri, yanzu a ce babu, ai mun shiga uku.
Muna ce muna ƙoshi, cikin kwanciyar hankali muna kumari. Dube ki fa da kika yi ja, kika yi dumurmur da ke.
Wallahi kin gani ne bumbum da ni a gona. Wallahi.
Ikon Allah. Ha. Ya zo ne?
Eh, ya mun waya, yana ƙofar gida.
Au, Salamatu, an fara bin maza a mota kenan.
Ah, ke dakata. To fa da bakin yawu. Yawwa, ki ce mijin aurenta. Kuma babu inda za su je, asibiti za su je a musu gwaje-gwaje. Kuma da sani na, da sanin ubanta, da sanin kuma yayarta Ma'u, dan ita ce ta gaya mun, Ma'u a Sama'u kenan.
Mama, dan Allah ki daina biyo a cika, kin san ba wani hankali ba ne da ita.
Auyen ke Salamatu, kallon mahaukaciya kike mini? Lallai. Wallahi azim in ban da arzikin cikin nan, wallahi na fara dukanki a cikin gidan nan, billahi lazi la ilaha illa huwa sai na fitar miki da jini. To arzikin ki kawai ina so in haife lafiya. Kuma ma Salamatu, abin da baki sani ba, ai mu ne yan bariki, mu za mu baki wannan labarin, baki da tabbacin cewa zai aure ki. Mu muka san wannan luggar da makircin na maza.
Oho dai, kuma menene daɗin abun, ai ya zo wajen iyayena ya tambayi izini, kuma ya san gidanmu. Amma kai kuma fa ba abin da ake gani a jikinki sai ciki.
Garwashi ya
Allah ya tsare yar albarka. Allah da mun da ke lafiya. Allah ya miki albarka kai Allah na gode maka. Yau Salamatu ta biya ni. Yau aihuwa ta rana. Kai jama'a.
A dinga kare mutunci aure. A daina ɓacin aure. A dinga kare hakkin aure. A kyala matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi, zafi, ƙuna, ina rasa yaya zanayi.
Hello masoyiya. Ah, gashi mun zo. Ok, sai kin fito. I love you.
To me kuma na gwalo? Ka san me? Wallahi ba wacce nake jin tausayi irin Mardiya.
Sai Mardiya kuma?
Eh mana. To idan kai tafiya she's going to be lonely.
Ah, akwai wannan, amma abin da nake so ka gane shine wannan tafiyar da zan yi ai ba wai zan tafi nan ba gaira ba dalili ba ne ba. Ka gane? Tafiya ce zan yi insha Allah wanda muke fata da addu'an nasara. Kuma in na je na samu aikin nan, kaga I'm going to take care of her and like amfani na ne da ni da ita da 'ya'yanmu, Allah ya raya mu baki ɗaya, da ma kai kanka, tunda an samu nasara kai ma ka samu, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Tunda kai abokin amana ne.
To Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin abokina.
Allah ya ba da abin da aka je nema.
Amin ya rabbi.
Abokina, ga mutuniyar.
Masoyiya, ya na ganki haka kin yi wani frowning fuskan ki haka sai ka ce wanda aka mutuwa?
Ina ji a jikina idan ka tafiyar nan ba za ka dawo ba. Ina tsoron wannan tafiyar taka. Gani nake idan ka tafi ba za ka dawo ba wallahi. Kuma gashi jiya na yi wani mugun mafarki.
Kina ji? Abin da nake son ki da shi, magana ki mafarki mara daɗi ko kina tunanin na tabbas zan dawo ba, ba abin da zai faru sai alheri. Mafarki da kika yi sai ki addu'a, in ma ba alheri ba ne Allah ya canja shi ya zama alheri. Kin ji kuma soyayya? Ba na son ganin fuskar ki haka, wallahi ba na jin daɗi.
Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya.
Amin amin. Sannan abin da nake son ki sani shine tafiyar da zan yi ba fa zan tafi haka nan ba wani dalili ba ne. Kin san dalilin tafiyata shine neman aiki, kuma abin da ya dace ki min shine ki min addu'a Allah ya sa in naje in samu, Allah ya sa mu dace. Saboda ko ba komai in na samu aikin nan zan kula da ke, zan kula da yaran mu da za mu haifa insha Allah. Ko kina son mai aure a matsayina na mara aikin yi? Yeah. Dai da dai amma ban yi auren ba aikin yi, soyayya ki kaɗai ta isa in dinga ci ina ƙoshi ko. Gashi nan.
Zai je kai ni tasha yanzu. Idan kuma yana ganin ya tafi sai ma a dai so mu tafi tare to.
A'a, ka tafi.
In fa. To, shikenan zan tafi.
To, Allah ya tsare.
I love you.
I love you too.
Wayyo garwashi, wa zai mini lallashi.
Yes, come in. Ah, ya haidi, welcome, sir.
Yawwa.
Barka da zuwa.
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah. Na kwana ki.
Wallahi mun gode Allah.
To masha Allah.
Bismillah sir, ka zauna.
Okay.
Bismillah.
Ya aikin naku?
Mun gode Allah, ranka dai.
Ina so mu je CCTV kyamara ɗinku. Akwai wani abu da muke buƙatar ƙara gani. Idan da hali za mu sake ɗauka.
Okay, sir. Ba ku ranka dai. Mu je kawai.
Thank you, sir.
Buka lafiya babban yaya.
Ah, ango, ango, ango.
Babban yaya gida.
Kana lafiya?
Wallahi lafiya.
Ina kwana?
Lafiya amarya.
Na'am.
Ka ce ka samu ka bullo babban yaya.
Wallahi Allah.
Lafiya za ka gama babban yaya. Ai ga amaryan ma muna tige da kawai na ango ka na ce ai kai mutumin arziki ne wannan yaya mu dan kenan babban yaya. Wannan ai yana rage mana wannan mutumin arziki ne. A baban mu.
Au, dama yanzu nake catin da baku dawo ba ko ya zan yi da gidan?
Ha muna tafi muna anya wallahi.
To babu mu je ko?
Eh, mu je kawai.
A to bari in zo mana mu tafi mana kafa ta kafa ku in raka.
A'a, ba buƙata, mu tafi mu da.
A to shikenan mu shiga kawai wani nan ga Allah bai wani ko ma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Dr. Rahila Aliyu Muktar, babbar sakatariyar zartarwa ta hukumar taimakekeniyar kula da lafiya ta jihar Kano. Alhamdulillah, a shekarar da ta gabata mun samu ci gaba kala-kala, musamman a fannin ɗora mutane akan tsari.
Assalamu alaikum.
Wanda yake kula da a mataki.
Amu alaikum salam.
Sannu da hutawa Hajiya.
Yawwa, sannu Zahiya.
Yawwa.
Yawwa.
Hajiya, daman na ce ko kin ma Alkasim maganan komawa yarinyar nan kamfani ba tare da izinin ki ba?
Ban yi masa ba. Da Allah Zahiya, kar ki sake min wannan magana, bana so.
To insha Allah ba za a ƙara yi ba. Insha Allah.
Shikenan.
Gaba gagarumi ne, saboda kuwa ita wannan ma'aikata, wannan shine mandate ɗinta, wannan shine huruminta, wannan shine aikinta na ta saman ma mazauna jihar Kano kula da lafiyarsu, lafiya mai inganci kyauta. A ƙarƙashin sahalewar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya sahalewa wannan ma'aikata domin ta gudanar da ayyuka.
Har an kammala gwaje-gwajen kenan?
Eh likita, an kammala. Ga result ɗin. A likita, akwai matsala ne?
No, ba wata matsala. Gashi genotype ɗin na kuma duka AA ne. Kuma daga kai har ita ba wani wanda yake ɗauke da cutar HIV.
Alhamdulillah.
So a inda matsala take kawai daga ita Salamatu ne. Kasancewar sakamakon gwajin ya nuna cewa tana ɗauke da cutar ciwon hanta, wato hepatitis B.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, kana nufin Salamatu tana da cutar hanta?
Yes, shine abin da sakamakon gwajin nata ya nuna. Amma wannan fa ba wani abun damuwa ba ne. Kawai dai za ku ɗan ba da tazara ne kafin auren. Za mu sa ta a layin magani.
Yanzu an taka za mu zuba mu lamarin nan ido muna kallo? Ko da in kira mami gaya mata abin da ake ciki ne.
Rufaida, Ba komai za mu dinga faɗa wa babarmu ba. Mu ma ya kamata mu yi yaƙi da kanmu. Tashi mu je kamfanin.
Ya Allah ya mun dinga taimake ni. Wallahi ba mu muka yi kisan ba, na rantse da Allah ba muka kashe shi ba, muna zuwa muka gan shi a mace. Dan Allah ka taimake ni ka sa baki. Baba miki ce mai da Allah ya sa baki ya mu dan Allah da hannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannunku da zuwa.
Sannunku da aiki.
Allah na gode ma sun zo su kori mayyan nan. Amma kuma ya na ga ba su zo da hajiyan ba.
Yanzu dan Allah Bilkisu, sai da kika je kika gaya wa Hajiya Asma'u ta dawo aiki?
Ni? Ni za ki janyo wa salalantsiya, ki janyo min bala'i a kore ni daga gurin neman cin abinci na? Yaushe kika ga na je na gaya wa Hajiya? Ba ruwa na ba ne bacci.
Sai ki tattara ya naki naki ko? Tunda ke kin zama matsiyaciya. Sannu mayya. Anna gunguma. Mayya mana, in ban ce mayya ba me zan ce? Kin bi kin hana ɗa da uwa sukuni a rayuwarki? Kina ƙoƙarin sai kin shiga tsakanin ɗa da mahaifi? To ya zo ƙarshe daga yau. Ya ƙare. Tattare ya naki naki ki fita. Ɗauka ɗauka, tattare shirgin ki ki fita. Tattara duk abin da kika san naki ne, hada hada hada. Hada komai da komai wanda kika san naki ne. Hada matsiyaciya, an zauna ana cin abinci. Babu a gida. Kamar ya dalla mu je. Mu je dalla mu je mu je mu je.
Ka ƙona ka zo gare shi, ko daga nesa akwai zafin shi, wayo garwashi. Kudu baya kona ni, na ji jiki na yi rauni, na yi kamar mai shauni, ina son rarrashi. Wayo Allah gani, kai ne kaɗai kake gane ni. Sauki kai ne za ka bani in sha iskar